Haka a haka to mu sau da yawa ba mu yin haka, sai mu ce da ƙarfin tsiyani ne mai gida, da ƙarfi zan sauya.
Mhm. Mm.
A'a, akan bi abu ne mataki mataki mataki. To in ta ɗauki seti ta daidaita, to sai ka ga al'amari ya tafi.
Mhm.
Amma kama karya ba zai saita gida ba.
Ba zai saita.
Kuma ka ce wai ta yi abin da ya dace ba tare da ka ɗaura ta a hanya ba, ba zai yiwu ba.
Mm. Ba zai yiwu ba. To malam, wasu wani abu da gaskiya bincike ya tabbatar, na san masu kallo da sauraro gaskiya za su so su ji wannan bayani.
Na'am.
Mafi yawa a yanzu bincike ya nuna cewa mata, malam, daga shekaru, wasu sukan ce tun daga 40 ɗin nan har zuwa kusan 65, wasu matan inda suna da lafiya da wadata, sha'awa gaskiya takan dawo musu.
Mm. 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 Haka ne.
Wasu ma kusan fiye da ma yanayi na ƙurciyarsu, abin da za su buƙatuwa na daga rayuwar aure sai tafi na daga ita budurwar ma kanta.
Mm. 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 Haka.
To sai kaga kuma in ba a yi sa'a ba, shi miji a wannan lokaci ƙilan ya ƙaro wata mata, ko lissafin shi ba a kanta yake ba, tana buƙatuwa, shi kuma yana wofantar da ita.
Mm. Eh. Eh. Mm.
To ko kuma wasu ka ce a'a, ai yanzu malam daga 55 na matan aure zuwa 65, wallahi aka ce wannan shekaru 10 na a yanzu wani irin yanayi ne da yake bijiro wa mata.
Mm. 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 Mm.
To sai ake ta tunani ce to wai menene ya kwasin ɗin wannan ga su matan? Ana ta kawo dalilai kala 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 kala.
Mm.
Daga ciki ana cewar ai wata ila lokacin mata gama haihuwa, ba ta da ƙaramin yaro, tana da hutu.
Mm. Mm.
Wataƙila kuma 'ya'yanta ma har sun girma, sun fara yi mata hidima, tana cikin jin daɗi.
Mm. Mm.
Wataƙila mijinta yanzu ya daidaita, akwai rufin asiri, yanzu ita hajiya ce.
Eh.
To duk wayannan dalilai da suke taimakawa wurin ta yanayi na sha'awa da buƙatuwa sai ta taso.
Mm. Mm.
Abin da ya faru, akwai wasu irin matan Saudi masu zama Saudiya ɗin, matan mu irin masu zuwa can hidima.
Eh. Eh.
To sai suke ce min, malam, ko abincin Saudiya nan yana kawo sha'awa ne?
Mm.
Wasu duk sun je irin yan 50 55 ɗin nan, duka sun je aiki aikin nan.
Eh, sai ai baƙo ya dawo sabo. Subhanallah.
Suka ce to wai ko abincin Saudiya ne yana da wani sinadari ne na mu'amala?
Eh.
Su ce kawai kaza kaza. Ci malam, duk wanda kaga cikin mun nan fa aka ce maka wai ba ta bin maza, don ba yasa tana kallon blue film ta samu sha'awa ko ta samu ta za ta biya buƙatar ta.
Subhan. Subhanallah.
Saboda yanayin da ka zo musu ƙwaƙwalwa ba ta iya ɗauka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To su kuma mazaje a irin wannan lokaci, malam, wai ko su mazaje sun san cewar matansu ba wai mace in girmanta ya karu, wasu na ganin kan muna ko sanin cewa sha'awar suna karu.
Mm. To, ba kowa ya san wannan ba.
To shi ne ke ta malam. Na'am.
Kuma sau da yawa mu mazajen ba mu taimakon kanmu.
Ta wace hanya kenan?
Yawwa. Akramakallah, mutum ya shekara 60.
Na'am.
Ya je ya ɗauki yarinya 'yar shekara 20 ko 25.
Mm.
Ya kai ta ina?
Mm.
Ina zai kai ta? Kai ka san wato tazarar tana da faɗi ƙwarai.
Mm.
Saboda shi a lokacin komai nashi ya riga ya zama abin da ya zama. Ita ko a lokacin take da ganiyar ƙuruciyarta, to ina zai kai ta?
Gaskiya ne.
To in bata samu abin da ya dace da samun ba, kaga ya taimake ta wurin faɗawa mummunan hanya.
Mm.
Ko a'a, ya zama na kamar yadda ka ce, shi yanzu yana tunanin ya ɗan ɗauko mai ɗan ƙaramin shekaru, ita wannan ta tsufa, ya jingina ta kamar ƙofa.
Mm. Kamar ƙofa.
To kuma a haka ɗin sai ka ji abubuwa da suke faruwa, malam, kare ba zai ci ba.
Mm.
Malam, akwai matsaloli irin waɗannan abubuwa in aka buɗa maka su wallahi sai ka riƙe baki.
Mm.
Musamman abin da ya shafi limancin gidan aure.
Shi.